بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau, insha Allah, maimakon karatunmu na littafin Sahihul Bukhari, za mu yi wani abu ne daban. Ba littafin za mu karanta ba, sai dai abin da za mu yi, ko mic ɗin ne ke da matsala?
An danne shi.
Shi ne kake ganin sababi? Haka ƙarin shi yake? Tayyib. Wato, za mu duba wani abu ne yau daban, saɓanin littafin da muka saba yi na yau da kullum. Wannan abun kuma shine tarbiyyan yara. Tarbiyya na yara. Za mu duba wani abu daga cikin mahangan musulunci game da tarbiyyan yara, ya ya kamata mu yi, menene muhimmancin shi, ya matsayin shi yake wurin ginin al'umma, waɗanne hanyoyi ya kamata, saboda al'umma ba ta ginuwa da mazaje kawai. Al'umma na ginuwa ne da mazaje da mataye da yara da tsofaffi. To su suke haɗuwa su ba da al'umma. Kowanne akwai daurin shi, akwai irin nashi gudunmawan da yake bayarwa cikin al'umma. Idan jinsi ɗaya ne kawai ba ɗayan, ba zai tafi ba. Don kowane yaro yana fara samun malamin farko a rayuwar shi ne ta gida, ta uwar shi. Kowane yaro malamin farko uwar shi, ta yanayin yadda ta gina shi, ta nan yake tasowa. To yanzu muna magana kan gina al'umma. Alhamdulillah, ga 'yan uwa mata yanzu suna kasancewa tare da mu wurin karatu. To yana da kyau mu yi magana akan abin da ya shafi tarbiyya, wanda ya shafi mu iyaye mazaje da kuma ku iyaye mata. Sai duka an sa hannu sannan a sami yaro ya miƙe. Su yara su ne suke zamowa kaman sababbin mutane a cikin al'umman gobe. Kana iya gane mustaqbal na rayuwan al'umma, wato rayuwanta nan gaba mai zuwa shine mustaqbal. Nan da shekaru 5, nan da shekaru 10, ta yadda za ka ga matasan al'umman ko yaranta, za ka iya ƙiyasi cewa wannan al'umman nan gaba ga yadda za ta zamo. Alhamdulillahi, mu ƙasarmu nan Allah ya sa albarka cikin matasa, akwai matasa wadatattu, kuma alhamdulillahi sun karkatu ga gefen addini, sai dai karkatuwa kala-kala ne. Wasu da suka karkatu gefen addinin sai aka ba su wani addini da sunan gyaran zuciya, suna waƙe-waƙe da buge-bugen ƙirji da sunan waƙe nan tarbiyya ko kuma gyaran zuciya. Da haka sai suka ƙara ɓacewa. Wasu kuma sun taho ga addinin, amma sai aka ba su wani abu daban da sunan canza al'umma, sai suka zamo kawai ba sa tunanin komai face kashe-kashe da ƙwace gwamnati. Su ma sai zamo wani asaran ne daban. Wasu su ma sun taho matasan, amma sai suka faɗa ba komai ba sai harkan ƙungiyoyi da kafe-kafen ƙungiya da manufofin ƙungiya. Amma abin da ake so shine matasa idan suka taho ga addini su samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gabansu, wato sunnonin da manzon Allah ya bari su riske su a gabansu, ta gefen aƙida, Shine gyaran zuciyan, da kuma ta gefen mu'amala, alaƙan shi da iyaye, alaƙan shi da maƙwabta, alaƙan shi da shugabanni, alaƙan shi da koma wane ne alaƙa ta haɗa su ko abokin tafiya. Da ta gefen ibada, ya zai ya bauta ma Allah na waɗanda aka kallafa mishi na faradul ayin. To duk wannan nasarar na faruwa ne daga wurin iyaye awwalan. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake ce mana, ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha annasu wal hijara. Wato ya ku wanda suka yi imani, dukkaninmu mun shiga cikin zancen, ku tsirar da, sai aka ce ku tsirar da su, ku tsirar da kawunanku awwalan, sannan kuma ku tsirar da iyalanku daga wuta. Wannan wutar fa, abin da ake hura wutan da shi mutane ne da duwatsu. Duk wutan da ta kai ga da mutum za a hura ta ta ruru, yana nuna wutan nan fa ba ta wasa ba ce. Ashe mutum ya zamo makamashinta, in an wurga shi ciki daɗa ci take yi, kuma da duwatsu fa. Ba kashe wutan za su yi ba, su waɗannan ƙara bunƙasa ta za su yi. Da dutse da mutum, dutse na danna mutum, wuta na daɗa ci jikin mutum. Wannan rayuwa Allah ya tsare, ƙwaƙwalwa ma ba ta iya khayyala ta. To sai Allah ya gaya mana haɗarin wannan wuta fa, shi yasa ya ce mu tsirar da kawunanmu da iyalanmu daga gare ta. Umarni daga Allah, idan umarni ya zo yana nuna wajabci. Don haka akan kowane mutum da yake da ɗa, wannan wajibi ne a gare shi. Wannan ma bai da ɗa, wajibi ne ya san wannan kafin ya samu ɗan, saboda wannan wajibi ne. Sannan aka ci gaba da siffanta wannan wutan ma akan cewa alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Akan wannan wuta fa aka ajiye wasu mala'iku masu tsananin ƙarfi. Mala'iku masu tsananin ƙarfi, su ba sa saba ma Allah, in ya ce yi ba sa fasawa. Wa yaf'aluna ma yu'marun, aikata abin da aka umarce su suke yi. Wannan wuta gaskiya ce, a yanzu da muke magana tana nan, ba sai ranar alkiyama za a samar da ita ba. Wannan aqida ta Ahlus Sunna wal Jama'a, dole mu yadda wuta da aljanna na nan yanzu ɗin nan da muke magana, ba wai sai a ranar za a samar da su ba. Tana ci kuma a rufe take, wanda yake nuna cewa za ta daɗa yin zafi sosai, kamar oven ko gidan biredi da yake a rufe kafin a zuba biredin. Gwargwadon daɗewan shi a rufe yana shan zafi gwargwadon zafin da yake da shi. Wani lokaci sai an buɗe shi ya ɗan huce, ya ɗan yi sanyi kafin a sanya biredin, in ba haka ba sai ya babbake. To mutane haka fa wutar take a rufe a yanzu magana da ake yi. Ranar alkiyama kawai wurga mutane za a yi a ciki, ba wani maganar ta huce. Allah ya tsare mu. To kuma sai aka alakanta da azaban wutan nan akan tarbiyyantar da 'ya'yanmu. Mu tserar da 'ya'yayenmu fa da mu kawunanmu fa daga wannan wuta. Wannan aiki ne babba. Kenan kamar an ce mafi girman amanan da aka ba kowane mai ɗa ko kowace mai ɗa ko 'ya shine tsirar da su daga wuta. Kowace hanya ba kai asara ba in ka tsirar da su daga wuta. Da lokacinka, da kuɗinka, da hikimanka, da komai naka in ka yi ba kai asara ba, domin kusan shine alhaki mafi girma a kanka. Shine al-Imam al-Qurtubi rahimahullah yake faɗi ƙarƙashin wannan ayan kenan, ya naƙalto ya ce Muqatil ya ce zalika haqqun alaihi fi nafsihi wa waladihi wa ahlihi wa abidihi wa ima'ihi. Wannan haƙƙi ne akan kowane mutum musulmi ga kanshi, ga iyalan shi, da ƴaƴayen shi, da iyalan shi mata kenan, da bayin shi maza da mata duka. Ya ƙara naƙalto mana daga Ilka cewa fa'alaina ta'lima auladana wa ahlina addina wal khaira وما لا يستغني عنه من الأدب، وهو قول الله تعالى: وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك. Wajibi ne mu koyar da ‘ya'yayenmu da iyalanmu addini da alheri da duk abin da ba za a wadatu da shi ba na ladabi da tarbiyya. Shi ne faɗin Allah da yake cewa: "Wa'mur ahlaka bis sala." Ka umurci, Allah yake faɗin wannan, ka umurci iyalanka da sallah, wastabir alaiha, kuma ku yi ta haƙuri a kai, saboda akwai wahala. Tashi ku yi sallah da asuba, ka tashe su ba za su tashi ba, bacci. To kuma umarce ka da wannan, sai fa ka umarce su da sallah. Sun kai shekara 7, wajibi ka sa su su salloli biyar a rana, ba wai ɗaya a rana ba. In dai sun kai 7, biyar ɗin nan za su iya ɗauka. Kafin su kai 7 ba ka da laifi, amma in sun kai 7, wajibi ka umarce su da sallah, ko ke ki umarce su da sallah, su tashi su yi sallah a lokaci cikin jama'a. Wannan amana ce aka baka ko amana ce aka baki. A je a yi subahi a masallaci, a je a yi azahar a masallaci, la'asar ma ya masallaci, magarba a masallaci, isha'i a masallaci. Mun yi kasala a cikin wannan babin. Wajibi mu farka, da iyaye maza da iyaye mata duka a farka a wannan babin. Yara matukan ya kai shekara 7, Annabi sassan ya umarce mu da mu umarce su da sallah, sallolin nan biyar a rana. In sun kai 10 a bige su. Wannan umarni ne daga manzon Allah sallallahu alaihi, a bige su akan sallah in sun kai 10 ba su yi ba. Kamar wani nau'in haddi ne daidai da yaro. Amma Bukhari ya rawaito mana hadisi, bulala koya take ba ta wuce 10. Koya take ba ta wuce 10, sai yin haddi ne da aka ce a yi musu 80 na jalda misali. Wannan an faɗi adadi fiye da 10, amma in ba haka ba, ba a dukan mutum fiye da 10. Ala ayyi halin da yi, wastabir alaiha ɗin nan, akwai dole sai an yi haƙuri kamar yadda Allah ya ce, da akwai wahalhalu a ciki. Yaro tashi je mi sallah, wannan ya bi ta nan, wannan ya zille ta nan, haka za ka yi ta fama. Shekara 7 kana yi ba su kama ba, 8 ba su kama ba, 9 ba su kama ba, 10 ba su kama ba, sai aka ce ka yi duka. Bayan shekaru 3 kana koyar da abu ɗaya, ka yi haƙuri har shekara 3 kafin ka fara duka akan sallah. To wannan umarni ne cewa mu umarci iyalanmu da haka. Da kuma faɗin Allah da yake cewa, duk wannan al-Imam al-Qurtubi yake mana wannan jawabin, wa anzir ashirataka al-aqrabin. Allah ya ce kai ma iyalanka makusanta wa'azi, ka fara wa'azi da waɗanda suke kusa-kusa da kai. Kenan kowanne cikinmu nan yana son gina al'umma, to kada ya mance da matan shi ko 'ya'yan shi, ya fara da su. Shi yasa alhamdulillah yana daga cikin hikima mafi sauƙi da Allah ya bayar na su ma su halarci karatu tare da mu, mu ji tare, mun sauke nauyi da yawa a kafaɗanmu, saboda alhaki ne. Shehu Usman bin Fodiyo cikin littafin shi Wasiqatul Ikhwan ya ce munafunci ne a ƙasar Hausan nan, malami yana da ɗalibai ɗaruruwa misali a gaban shi, yana koyar da su safe da yamma, amma da matan shi da 'ya'yan shi kuma sifir, ya bar su zero, ba komai, bai koyar da su. Har ma shaidan ya ce mana, ai yanzu karatun mace wuce alamtara kaifa akwai matsala. Mace karatunta bai wuce alamtara kaifa. Kaga wannan wahayin shaidan ne. Malaman nan namu na hadisi fa suna da malamai mata fa, irin su al-Imam Zahabi, irin su al-Imam Bukhari, da an ruwaito malamai mata sun ilmantar da su.